A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malamai da sharifai da yan uwa almajirai, muna muku barka da warhaka, sannan muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wannan channel namu mai tarin albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi, sannan muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wannan channel namu mai tarin albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. To insha Allahu ta'ala, kamar yadda muka yi alkawali cewa za mu kama kawo sirruka kala-kala iri daban-daban, ke yau ma Allah ya ba mu iko ga mu ɗauke da wani sirri na hayaƙin kiran aljanu. Kowane irin aljani ne kake so ka kira, ka yi wannan hayaƙi sai ya zo da izinin Allah. To insha Allahu ta'ala, kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel na mai albarka, to muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe domin ka zama ɗaya daga cikin mabiya wannan channel. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, sannan ka taimaka ka danna liking a wannan bidiyo, ka yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai, domin kowane lokaci muka saki sabon sirri YouTube su sanar da kai. Mun gudu. To insha Allahu ta'ala za mu shiga cikin bayanin sirri. Dan uwa, ka biyo mu a hankali daki daki, ka saurara da kyau saboda ka ji yadda za a yi wannan aiki insha Allahu ta'ala. Ana samun ƙasar kogon bishiyar aljanu, yan uwa dai sun san kowace bishiya ne bishiyar aljanu, da ƙasar kogon tsamiya, da ƙasar kogon shuri, da ta gidan tururuwa, da ta manya-manyan hanyoyi guda huɗu, da sabon kwan angulu. To insha Allahu in aka samu wa'innan abu aka haɗa su waje ɗaya, in aka haɗa su waje ɗaya sai a samu turmi a daka. To insha Allahu ta'ala in aka samu turmi aka daka, wannan aiki ka tabbatar da kana da dafa'i, kana da dafa'i. Ba aikin wasa ba ne, ba kowa ke iya irin wannan aiki ba. Mu ma ba sakamakon da yan uwa dai suna son irin wa'annan aiki, suna son su yi mu'amala da hadimai kuma ba su san yadda za su yi ba, shine muka ce bari mu taimaka mu kawo wannan hanya mai sauƙi. To amma ka tabbatar da ka shirya kanka, shirye kake. Kada ka ji mun ba da irin wannan sirri kawai ka je ka ɗauka wai ka je ka yi amfani da shi. A'a, ka bi ƙa'idodi, ka bi ƙa'idodi. To in ka bi ƙa'idodi sai ka ga cikin yardan Allah ka samu abin da kake buƙata kuma ba tare da ka wahala ba. Sannan kuma masu bukatan irin wannan aiki suna ganin suna da tsoro, ruhin su bai da ƙarfi, to suna iya samun maganin ƙara ƙarfin ruhi, saboda ko da iska ya zo ba zai iya tsoratar da kai ba, kana da dakakken zuciya. To insha Allahu ta'ala idan ka haɗa su waje ɗaya ka kulle da baƙin zare, ka kulle da baƙin ƙyalle afuwa, to duk lokacin da kake son wani kake duk lokacin da kake son wani ka kira wani hadimi, to sai ka bari in dare ya raba, cikin tsakiyar dare kenan, sai ka bari in dare ya raba sai ka fara turaren wannan hayakin da ka haɗa. Insha Allahu ta'ala kana kiran sunan hadimin da kake so ya zo. To insha Allahu zai zo da izinin Allah. Kuma a wannan sa'a da kake turaren wannan hayaki, insha Allahu cikin yardan Allah cikin kankanin lokaci za ka ga ya bayyana, kowane ne insha Allahu ta'ala. To yan uwa, kun ji yadda irin wannan sirri ya kasance. Amma har yanzu ina gaya ma yan uwa a yi dafa'i, domin kada ka zo ka ji baka san wanda kake so ka kira ba, yana zuwa da tsoratarwa menene, ko yana zuwa da ƙarfi, to kaga baka sani ba. To amma in kana dafa'i, ko ta yaya ya zo ma ba zai iya maka komai ba, ko ka samu maganin ƙara ƙarfin ruhi sai ka samu ka yi aiki da shi insha Allahu ta'ala. To yan uwa, kun ji yadda sirrin ya kasance, kuma wannan hayaki mujarrabi ne, yan uwa suna amfani da shi sosai, kuma mujarrabin hayaki ne. To insha Allahu ta'ala a nan muka zo ƙarshen wannan sirri. Yan uwa, kada a manta da alamar subscribe ga waɗanda ba su danna ba, wayanda kuma suka danna mun gode, sai su taimaka su danna liking a wannan bidiyo, su yi sharing nashi zuwa ga yan uwan almajirai. Ga masu tambaya suna iya mana magana ta comment, insha Allahu mu kuma za mu duba sai mu ba su ansa. To da izinin Allah kuma ku kasance da mu yan uwa, ku ci gaba da ba mu ƙwarin gwiwa kamar yadda kuke ba mu. Insha Allah za mu kama kawo muku sirruka ma iri-iri daban-daban na ban mamaki da izinin Allah. To a nan muka zo ƙarshen wannan sirri yan uwa, zan bar ku a nan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.